Dole zan fahimta, domin hakan ya faru ne mabambantan lokuta. Hajiya, na rasa gane dalilin da yasa kike kasancewa cikin damuwa a lokuta da dama. Allah ya baki rufin asiri da kwanciyar hankali. Menene kuma zai dame ki a duniya?
Ni ma tambayan da nake wa kaina kenan a kullum.
Ban gane ba.
Ba za ka gane ba.
Amma kuma ya kamata in gane.
Kai dai ka taya ni da addu'a.
Na zo in raka ki ne duk inda za ki je.
Ba sai ka raka ni ba. Me yasa kake bibiya ta?
Kin manta da cewa ni abokin arzikinki ne? Saboda haka ya kamata duk inda za ki je in bi ki. Ko kina so arzikin da kika samu ya guje miki ne?
A'a, ba na son arzikin da na samu ya guje min, amma don Allah ka bar ni.
Ba zan bar ki ba har sai ranar da numfashinki ya ƙare.
Tunda har ba za ka daina bibiya ta ba, to zan fasa abin da na yi niyya. Ka ga tafiya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina so ki sani wannan kalmar ba za ta amfane mu ba daga ni har ke, domin mun kauce wa tsarin kalmar. Kuma ina so ki sani duk wanda ya bar Allah, Allah zai bar shi. Duk wanda kuma ya riƙe Allah, Allah zai kasance tare da shi. Ni da ke mutu ka raba. Gwanda ma ki kwantar da hankalinki, domin wannan tashin hankalin ba zai amfana miki komai ba.
Aljani madubi, alkawarin da muka yi da kai, to gashi na zo gare ka. To bari na shigo.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar Ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar Ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ma sai ka bar gidan nan.
Dankari.
Sahibi na, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
Amma dai kamar ranka ɓace yake.
Ba na buƙata.
Wannan dai ba fuskar Jamilu na da na sani ba ne. Idan ma laifi na maka, ina mai neman afuwa.
Laila, kin fita kin bar gidan nan na tsawon lokaci. Na kira wayanki baki ɗauka ba. Bayan na dawo kuma na tarar da ke da mai gadi kuna wasu kalaman da ban fahimce su ba. Me hakan take nufi?
Kai haƙuri. Ce maka tai mun yi faɗa da ita?
Laila, wannan wace irin tambaya ta rainin wayo ne? Ko da za ki min tambaya ba irin wannan sigar ba.
Wallahi ba mu yi faɗa da ita ba. Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Ki kira ta ki tambaye ta don ni ban da amsan wannan magana.
Hanya kuwa? Ai dai ko za ka fara raba mana kwanan ne za ka jira a shafa Fatiha. Na jima da fahimtar ka, ko ba Jamila ba akwai wacce kake nema saboda kullum iwar haka baka gida.
Laila, ina ƙara nusar da ke, ni naki ne, ba zan ci amana ki ba. Kuma ko da zan ƙara aure ba zan munafurce ki ba.
Daga baya kenan.
San ni namiji ne, addini na halatta min ƙaro irin ku uku.
Amma addini bai halatta cin amana ba.
To, shikenan, shikenan, yana zuwa. Wayyo Allah.
Menene kuma?
Hajiya ce ta hanyarta na dawowa gidan nan.
Ban gane ba. Dawowa ko kuma dai zuwa?
Za ta tare ta dawo gidan nan da zama.
Kuma a gidan nan za ta zauna?
Tana da wanda ya fi ni ne?
To, me zai hana ka nema mata wani gurin?
Habba Laila, mahaifiyata ce fa.
Kuma dama ina son zuwa unguwa.
Ina faɗa miki mahaifiyata za ta dawo gida. Ki ce kuma za ki fita.
Ai ba daɗewa zan yi ba. Gaisuwan mara lafiya zan je.
To shikenan. Don Allah ne kika je kar ki wuce awa ɗaya ki dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa Alhajin Allah. Takawanka lafiya.
Lafiya.
Lafiya kalau Alhaji. Ya hanya? Alhamdulillah. Masha Allah. Yawwa.
To.
Saboda ni ba ni da kuɗi, ba za a hidimta mun ba.
Hajiya, me ya kawo wannan maganan kuma? Yanzu ba gashi na buɗe miki ba? Ke da ki haƙuri mu je ciki ma.
Ina matar gidan ne? Ba ta san zan dawo ba ne?
Hajiya, ita ko ta san cewa za ki dawo. Tunda yanzu haka tana ciki tana shirya miki girke-girke masu kyau.
Girkin kam dole ta mu a matsayina na uwar mijinta.
Hajiya, yanzu dai ki haƙuri. Mu je daga ciki, bari in ɗauko miki kayan naki.
A'a. Me amfani wannan gardin da ka ajiye a gida? Shi zai ɗauko kayan.
Allah, ɗauko kayan na cikin mota.
Sista, ya nake jin hayaniya, su waye ne a gidan? A'a, Hajiya, oyoyo.
Subhanallah.
Inna lillahi.
Ai ba ni da kuɗi. Balle ki san za ku kashe ni ku gaji dukiyata.
Hajiya, ki haƙuri. Ba haka ba ne. Ki haƙuri. Laila, jini fa.
Ki taɓa ni, kar sani zaki?
Hajiya, ki haƙuri. Laila, ki shiga ki ɗauki ruwa ki kawo mata ta kurkure bakinta. Hajiya, to ki haƙuri. Mu tafi asibiti. Ki haƙuri, Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku musa zance na, domin na gani a
Ce Hajiya, lallai akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina, uwar mijina.
Waye? Ana zuwa.
Shigo da motar ba?
Bar ta kawai a wajen.
Sannu Hajiya. Sannu. Ya jikin?
Yanzu kai Jamilu, banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Hajiya, me kika gani?
Jaka na gata nan. Inda muka bar ta muka tafi, nan muka dawo muka same ta.
Ki haƙuri. Gista, amma me yasa baka shigar mata da jakanta ba?
Eh, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Gani na yi Hajiyar ce in ba ita ta ce a yi abu ba, in kai sai ka ga rai ya ɓaci. Sai sa nake jira idan ta bani umarni sai na shiga. Kai haƙuri.
Yanzu mahaukaciya ka ɗauke ni.
Hajiya, ki haƙuri. Da Allah ka ɗauki jakanta ka shigar mata.
Jakana, bar min jakana.
Hajiya, ki bari mana ya ɗauka miki.
Ya bar min jakana. Bar min jakana.
Hajiya, ya kike jin jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Laila, kin ƙarasa? To sannu da aiki.
Duk da baki marabci zuwa na ba, ba zai hana na saka miki da albarka ba.
Ai Hajiya, abin da kike so tamkar umarni ne a gare mu, dole mu miki shi.
Allah ya sa baki dafa min shi salon irin na marasa lafiya ba.
Hajiya, ai sai ma kin ci, za ki bani lambar yabo.
Kar ki cika min baki, na ci na yi amai.
Haba Hajiya, ai ba daga nan ba. In dai Laila ce ta miki girki, da kin ci sai kin ƙara wallahi.
To shi kenan, ku tashi abinku. Lela! Lela! Lela!
Na'am.
Kawo min ruwa mara sanyi.
Hajiya, ya baki ci abincin da yawa ba?
Ai baki na yadda kika min gyambon nan shi ne ya hana ni cin abinci. Abincin ya yi daɗi kam. Ki je ki ajiye min shi. Anjima zan ci.
A'a, wannan ai sai dai mai gadi.
Wannan albazaranci ne. To shi bai da mutuncin da za a ajiye masa kwanansa, sai wanda aka ce aka rage za a bashi?
Hajiya, baki san Gista da ci ba ne kaman gobara, bayi da haƙuri kaman na goye.
Eh to, gaskiya duk wata hanya da zan bi na nuna masa ƙudurina a kansa, na bi, amma ban sani ba, bai fahimce ni ba ko ya fahimce ni ba, ban gane ba.
Amma kuma kika ce bai baki fuska ba.
Daga ƙarshe dai kawai dai murmushi ya yi, ya tafi gida. Ya ce mini idan ya samu lokaci Zai kawo mini ziyara.
Kuma bai taɓa kamun wata magana makamanciyar wannan ba. Amma ban sani ba ko yana tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin ne. To wai ke yanzu misali, ƙaddara a ce Jamilu ya amince miki. Ta yaya za ki ɓullo wa ƙawarki Laila da wannan lamarin da sunan kishiya?
Ai ba na buƙatar amincewarta. Sanin kanka ne, duk wata mace ko uwar da ta haife ta ne ba ta ƙaunarta da kishiya. Kuma idan aka ce uwarta kishiyarta ne, to wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yanzu ki ƙaddara ke ce a cikin gidan Jamilu, ita Laila take so ta shigo cikin gidan mijinki ta aure miki miji. Shin za ki kula da dangantakar da take tsakaninku ki ba ta dama?
Ba alƙalanci na gayyace ka ba. Abokinka kawai nake so ka cusa masa sona a cikin zuciyarsa.
Ga dukkan alamu kin yi nisa cikin soyayyar Jamilu. Amma ba abun mamaki ba ne ganin yadda tun can alkuki ɗaya ke haska zukatanku.
Ko ni da na haƙura na bata shi, abun bai zamo mini tabo ba. Sai ni da na haƙura na ce za mu zauna tare.
Hello? A bana gida. Yaushe kenan? A'a, ba wai fa na ƙin zo ba ne fa. Ina da damunki kawai zo ne. To shikenan, gani nan zuwa. Shikenan.
Dole ne ma Laila ta san cewa tare za mu rayu da Jamilu, ba ita kaɗai za ta more shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila? Ya sanninki. Ya kike? Jamila, sai na ga yanayin da muka yi waya da ke ba haka na zo na same ki ba.
Na jima ina jinya a cikin zuciyata, Jamilu. Ban san ranar da zan warke ba.
Subhanallah. Jamila, kina ɗauke da wannan jinyan tsawon lokaci baki tunkari likita ba?
Jinyata ba ta likita ba ne. Maganinta kalamun bakinka ne.
Ban gane ba.
Ka sani mana, Jamilu. Ko ka manta ne, ni da kai ake kira Jamila da Jamilu, a yayin da alkukin zukatanmu suke haskawa tare.
Ta kin manta ni wace ce?
Sha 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 kawai, gara.
Mun ma isa mu bari yaro ƙarami ya zo ya rena mu.
Haba Hafsa, bai kamata Afnan tana abu ba daidai ba ba za ki gaya mata gaskiya ba, kuma kin san ba daidai take yi ba amma sai ki dinga goyon bayanta.
Dakata Khadija. Wai me sake shishige mu a cikin rayuwata a halin ni ban gayyace ki ba?
Tambayan mana ita da mu ji. Mutum sai wa'azi ke ki nuna ke kin fi kowa, ke kike jawo wa mutane raini. Ni wallahi ni na fara na kusa daina yawon ma da ke gaba.
Ba ta taɓa ta mara irin ne ba wallahi, ita take sa ake raina mutane.
Shikenan, ai ban san abin zai miki zafi ba. Ki yi haƙuri. Daga faɗan gaskiya, to amma ki sani gaskiya ɗaya ce kuma dole sai na faɗa miki gaskiya. Shine amfanin zaman tare.
Ba na son gaskiyar, riƙe gaskiyar, kar ki sake gaya min daga yau. Ni ban san gaskiyan ba ne?
Cool down, haba ni da nake da labarai kala-kala, yi fara'a mana. Yau ko ke fa, kin san me? Ina wani yaron da kika aika ran na Mujtafa yake ko Mujahid?
Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye.
Kai ka san ni wace ce? Da har zan sa hannu da abu kai ka sa ka ɗauka? To bari in gaya maka, kai babban kuskure.
Wace ce ke? Kawai kina da kyau. Bayan haka bana iya gane komai a kanki. Ba mai ba, ke kanki aka sa miki farashi zan iya sayan.
What?
Abin da na faɗa gaskiya ne, dan kina tantama ne. Ki ma kanki farashi zan iya siya. Na alƙawarin zan biya yanzu yanzu.
Lallai kuwa, kayi babban kuskure saboda baka san wace ce ni ba, sai kayi nadama.
Hajjaju.
Ya haƙuri ya ja. Ya haƙuri. Aiki na ki cikawa ta mu.
Gobe ka sake.
Kyale zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba. Munir akwai ƙauna a fahimta.
Jamila, rayuwar makaranta akwai daɗi wallahi. Kai, amma yayi kyau. La Jamila, kin ga wanda Afnan ta mararan nan.
Mari? To me faru?
Wa ya sani? Kila ya shige mata hanci da kudindina ne. Kin san ba ta ɗaukar reni.
Amma dai cin mutuncin ɗan adam kin san bai da kyau ko?
To amma dai ai baki san me ya haɗa su ba, bai kamata ki faɗa haka.
Oh, ko ma dai menene? Bai kamata ba.
Kai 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 kai. Wai ko inda kuka haɗu ku biyun nan, dan Allah sai an yi gulmar wani.
Kai kuma ga ka da shishigi.
Ba haka ba ne.
Me yasa kake bibiyan mu? Hira muke yi.
Abin da yake da muhimmanci, ku zo mu tafi, kun san muna da lectures da Allah.
Me kaji ba gulma fa
Ku zo mu tafi, abin da ya kawo makarantar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya
Gaskiya abokina, ka zama da mutunci. Ka sa duk inda muka kawai zumban mu ake yi akan abin da shi a ƙarshen hakurin mai ja mana.
To shine me? Ni fa bari ka jin gaya ma, bana ji bana gani, kuma babu wanda nake kallo a cikin makarantar nan illa Afnan. Kuma ko yanzu na ganta sai na ƙara komawa gurinta.
What?
Ƙwarai kuwa, kuma ko yanzu na ganta sai na je domin in ƙara jaddada mata soyayya ta a gare ta.
Tab! Lalle ka tafi da yawa. Anya ku yarinyar naka taɓa ka kuwa?
Ko da asiri ko babu asiri, ni dai ina son ta haka. Ko da kulawa ko babu kulawa, ni na yadda zan zama hadimi a gare ta. Ko babu komai zan ji maganar ta wata rana mai sanyi a cikin zuciyata. Wallahi ina son ta, don haka don Allah Abdul ka tausaya mu, kar ka bar ni na susuce a cikin santa.
Tab! Dan ƙari. Wallahi mun na gama tsorata da irin wannan lamarin soyayyar nan taku.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa.
Ga fa mutuniyar can ta ƙaraso, sai mu ƙarasa.
Wa ni? Tab! Ai ni kaga tafiya ta dama ina da assignment.
Ni zan je, kuma ina da tabbacin za ta kula ni kuma zan samu karɓuwa a gurinta.
Okay, to ka je, Allah ya ba da sa'a.
Na ji daɗin wannan addu'ar taka, kuma ina alfahari da kai, aboki na gari. Amin, na gode.
Ai da an ba magana ta kake ji ba, shi yasa.
Abokina ka yi haƙuri, ba na ji ba na gani, kuma so ne sila.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, Amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne.
Laifin waye to?
Laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganinki a haka yasa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na gani tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai don Allah me kake so a gurina?
Ke kaɗai kawai nake so a rayuwata. Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a gurinki. Ki taimake ni, ko da ban samu soyayyarki ba, ki saka na a cikin masu taya ki hira a cikin zuciyarki. Please, dan Allah.
Ka tabbata? Ni abin da kake buƙata ke.
Idan na samu hakan ma na gode, kuma ba zan taɓa manta da ke ba a tarihin rayuwata.
Kar ka damu. Zan duba gani.
Na gode. Na bar ki lafiya.